Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ya kaina. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki.
Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah.
Lafiya?
Me yake faruwa?
Lafiya kuwa?
Me yake faruwa? Ihu, baka ji ba? Ihu.
Ihu a ina?
Kai baka ji ihun ba?
A ihu na gaske ne kuwa.
Da gaske ne?
Eh, ba mafarki kai ba.
Me yake faruwa?
Na gaske. Wani aka rataye.
Rataya?
Eh, rataya.
A ina?
Ka ji daga baya.
Na?
Ka ji daga baya.
Rataya? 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 Ɗanmari.
Alhaji.
Ɗanmari, jiya mun ga tashin hankali a gidan.
To kuma?
Kai. Sun fara rataye mutane. Mutum shida jiya cikin dare haka aka rataye su. Da an shaƙe wuyan mutum. Mutum ya faɗo.
Hukuncin rataye to kai kowane hali kake ciki?
Kwana ne ban bacci ba.
Ba za ka yi ba.
Ni ma fa layi ya taho kaina.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To yanzu Alhaji, ai na ka tsaya yanzu.
Ɗanmari.
Na'am Alhaji.
Barista na nan?
Ko baya nan za a nemo shi.
To duk inda barista yake, ka ce ina son ganin shi da gaggawa.
Yanzu kuwa Alhaji, amma Allah ya sani wallahi ban ji daɗi ba da ka ba labarin rataye-ratayen nan. Ka ɗaga ina zuwa dan Allah da Allah Ka kwantar da hankali, barista zan nemo.
ka haka. Ka nemo shi.
Ka kwantar da hankalinka da Allah, ka cire a cikin zuciyarka. Dan Allah dan Allah Alhaji, ina zuwa, ina zuwa.
Ya malam jimana.
Da ni kake?
A da kai nake mana, zo mana, ba kai bane Sadiq?
Eh ni ne, ya kai?
To zo mana. Ka zo mana, an ce in ka zo ka sai na caje ka kafin ka shiga. Umurni ne aka ban daga sama.
Ka caje ni? To saboda me?
Doka ne ni ma, umurni aka ban daga sama, daga na sama na.
To gani. Wannan fa takarda ce.
Ha, takarda? To ai abun da yasa aka ajiye ni kenan, ai umurni aka bani daga sama, in ka shigo sai na caje ka, kar ka shiga da paper ko biro. Haka bai kamata in baka ba.
To dan bayan na saman da Allah amfani zan yi da ita.
Umurni ne daga sama fa, ka je ka tambaye su, ni ina ruwa na.
Mu kula da rayuwa, Gare mu kar ta zama damuwa, mu kula da rayuwa. Gare mu kar ta zama damuwa. Na ba da rayuwa don more duniya. Na kasa damuwa in gyara rayuwa. Ga lokaci ya kure kuma ko ina na tare na ɗauka.
Gali, Gali, ka tashi mu je mu ci gaba da aikin nan. Kaga mutanen nan ba su da mutunci, kar su zo su yi ma wani abin da ba shi ba ne a nan guraren kana zaune.
Fat, wallahi na gaji. Gaskiya ba zan iya ci gaba da wannan aikin ba.
Gali, dukanmu nan babu wanda bai gaji ba. Kawai ƙarfin hali muke yi. Waye ya saba da irin wannan aikin?
Kai, Allah ka mun lokacin da zan fita daga wannan gidan.
Wallahi duk wanda ka gani zaman dole yake a gidan nan. Zaman gidan nan ai sai dole. Yanzu abin da nake so da kai Gali, dan Allah ka tashi mu je. Kar mutanen nan su zo su ci mana mutunci a wurin nan.
Gali, Fat, kun ji abin da na ji jiya a gidan nan ko cikin dare? Ana ta ihu.
Me ya faru?
An ce wani mutum aka kawo mai laifi, daga kawo shi mutanen nan saboda ba sa so su ga muna rayuwa aka ce rataye shi aka yi.
To ai ba mutum ɗaya aka rataye ba.
Eh.
Mutum shida aka rataye a cikin gidan nan.
A jiya?
Sosai ma kuwa. Kuma ina mai tabbatar maka, jiya hukuma ta ba da sanarwa a cikin gidan nan. Duk wanda aka zaunar da shi hukuncin kisa a cikin gidan nan, an ba shi sati ɗaya a fitar da shi a kashe shi.
Eh.
Gida ya cika saboda a samu gurbin da zai maye su.
Gurbi. Gurbi. Gurbi.
Ya za a gaya masa haka? Bayan sanin kanka ne ka san wannan maganar da ka gaya mishi ba gaskiya ba ce.
Ai gwanda da na gaya masa haka, ko banza ya kwana da ciwon ciki.
Amma fa irin haka ka san ba daɗi gaskiya.
Ga can yana ta fama da gurbi, gurbi.
Gali!
Barista, na ba ku minti 5 ku tattauna abin da za ku tattauna.
Ok, to na gode. Alhaji. Lafiya Alhaji?
Fita za mu yi.
Me yake damun ka na ga duk ka kaɗe haka?
Yaya ina cikin wannan wajen ka ce ba zan kaɗe ba? Ba abin da baya damuna, barista. Wa'innan mutanen. Rataye mutane suke yi, rataye mutane suke yi.
Rataye mutane? A nan gidan ɗin ne ake rataye mutane?
Ya ga ni nake zaune da su, jin kunne na, jin idanuna suka fito da wani mai laifi cikin dare suka rataye shi.
Waye ya gaya maka?
Damuwar raina ta yi yawa.
Su ofisa ne suka gaya maka?
Irinsu ne.
Look, ba zai yi. Wannan magana da kake faɗi ba ta da base. Ni na yi imanin cewa a nan gidan yari ba zai yiwu a ce an rataye mutum ba. Kamar yadda na gaya ma a baya, sai dai idan ka yi laifi a fita da kai a rataye ka, amma ba a nan ba.
Barista, na gaya maka an rataye mutum shida suka rataye.
Wa ya gaya maka?
Shi ne na gaya maka. Shi ne na gaya maka.
Ta shi ne nake tambaye ka wa ya gaya ma, za ka dinga yin abu da ka.
Barista, Yaya kuka yi da alƙali? Ka je ka gan shi kuwa irin ganin da na ce ka yi mai?
Ya kake magana kake mai da abu bayani? Na gaya maka cewa fa last time da muka yi ƙoƙarin ganin alƙali, kaga abin da ya result mana. Ba fa kowa ne yake ba da room for that ba. Try to understand.
To kai abin da ya kamata mana.
Magana kake so. Na gaya ma cewa fa ko me za kake tunani da shi za ka yi ma mutum. Wallahi tallahi wani ba zai kalle ka ba. I try my possible best, ka gani abubuwa su yi ba su yi ba. Try to understand, ka kwantar da hankalinka. Kar ka sawa kanka ciwo, abin da nake so ka gane kenan. Kwantar da hankalinka.
Ciwo, barista? Duk ciwon da ka sani a duniya. Duk ciwon da ka sani a duniya ba ciwon da babu shi yanzu a jikina. Ba ciwon nan ba na yi. Ka yi wa Allah barista, dan Allah, dan annabi barista, kada in mutu.
Na ce ma ba za a kashe ka ba Alhaji. Me yasa kake irin wannan abun?
Kuɗin nan?
Za mu taya ka da addu'a, duk abin da ya kamata a yi za a yi. Ka ji?
Barista, minti 5 ɗin da na baku ya cika. Ina so in ɗau Alhajin mai da shi gurin da na ɗauko shi.
Ni ɗin?
Ka yi ƙoƙari. Alhaji ya yi ƙoƙari. Alhaji, za mu taya ka da addu'a. Ni bari in tafi.
Tafiya za ka yi?
Eh.
Barista! Barista!
To, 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 a ci gaba da aiki. Lokaci ya kusa.
Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Allah sarki bai yafe
Yallaɓai.
Ah, ya ne? Ka fito yawon shaƙatawa taka ne?
Ai ba shakata ma na fito ba, hango ka na yi. Tambaya ce da ni ranka ya daɗe. Duk an tayar mana da hankali ake cewa jiya an rataye mutane a gidan nan. Ashe labarin ƙarya ne.
To, wa gaya ma ba rataye su ba?
Mutane ne a bakin mutane na ji, na ce to ya za a riƙa ɗaukan zancen da ba ku yi ba a riƙa cewa an yi. Ikon Allah. To amma yallaɓai sai na ji kamar a doka. Doka ta ce a daina rataye mutane a cikin gidan gyaran hali ko?
A wani gidan gyaran halin kenan, ba wannan ba.
A'a. Yan ranka daɗe. Na ce yanzu mutum kamar an aje shi a gidan nan sai ya ji gidan bai masa ba. Kamar yadda a police station kana iya ɗauke kes ɗinka daga wannan police station ka mai da ita wani wajen, ko kana da matsala a wannan kotun ka ɗauke ka kai kes ɗinka wata kotun. Yallaɓai, a nan idan mutum ya ji matsi zai iya neman taransifa a mai da shi wani gidan?
Kotu ba ta da wannan hurumin. A garin da ka aikata laifi, a nan za a ɗaure ka.
Yallaɓai, ana raba mana hankali wallahi.
Duk abin da ka ji daga bakin mu shi za ka yarda da shi. Duk wata magana da baka ji ta bakin mu ba, to kar ka yarda da ita.
To, ikon Allah. Wato, yanzu zance
A ci gaba da aiki, a ci gaba da aiki, lokaci ya kusa fa.
Zance sai daga bakin ku. Zance sai daga bakin ku. Zance sai daga bakin ku.
Rayuwa ta ma barazana take in an gani.
Wai yanzu ina zan samu kuɗi yanzu? Ina zan samu kuɗi? Ah, ɗan Mari.
Na?
Ga wannan wai.
To, na gode, Allah saka da alkhairi.
Kai da Allah ba kyauta na baka ba.
To.
Kuɗinta nake so ka anso min saboda bana da kuɗi.
To. To, wannan ba komai. Eh, zan kai akwai gurin 'yan jagwal. Na san inda 'yan jagwal suke nema, suke zama. Insha Allah zan kai musu, kuma zan karɓo ma kuɗin. Eh, kaga wata 20,000 aka samu a kama ko?
20,000 kuma? Kai da Allah ka tsaya da Allah. Ka san nawa na siyo wannan wai?
A'a.
350,000 na siye ta. Kake mun magana 20,000.
300 da nawa?
Kamar da na faɗa ma.
To, 320,000. Kanka wani kanka. To shikenan, zan dai je a jaraba, amma dai tun da kace 1,000 ka 300,000, to wannan ba layin 'yan jagwal kawai zan je ba. Akwai ina wani sai su Mutari. Eh, sai su Malam Mutari.
Bari in gaya ma sharaɗi.
To.
Idan ba ta yi 250,000 ba, ka dawo da wayata.
To shikenan.
Yawwa.
Eh, zan je in jaraba.
Zan koma ciki.
To shikenan, ka tsuma ni kai kam. Kai.
Ni fa nan sake-sake nake yi. Ina tuna fari, ina tuna baƙi. Yanzu wannan yaron, ubanka yana gidan yari. Kai kana nan yanzu wannan waya duk kallon da nake mata na ɗauka bata wuce naira 30,000 ba. Sabuwa fil ma a leda. Amma ana maganar 300,000. Ka zo ka ɗauki wannan waya ka bani in je in sayar. Wayar 350,000. Kai. To gaskiya zan yi shawara. Yanzu wannan wayar shi kuma ga sharin nan ɗan dambe ne. Hannunsa haka yake yadda ka san hannun shagon mada. Zarensa baya kuncewa. Yanzu inda zan je in sayar in ka kuɗin ma, ya 1,000 nan ma ya ɗauka ce ɗan mariga wannan ka je ka yan dabaru ba zai bani ba. Ƙarshen ta yanzu ina kawo kuɗin ya kwashi abokansa su tafi can da su sharholiyarsu su kashe kuɗin ba tare da na sani ba na amfana. To gaskiya zan yi shawara da zuciyata. Zan yi shawara da zuciyata. Ko zuciyata idan ta raya mini in je in sayar in kawo ma kuɗin shikenan. Walillahi alhamdu. In zuciyata ta raya mini in sayar kuma na shikenan.
Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Mu kula da rayuwa.
La ilaha illallah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai lafiya, ina kuɗin?
Daji. Yau daji na ga tashin hankalin da tun da mahaifiyata ta haife ni ban taɓa gani ba a duniya sai yau. Ina cikin tafiya kawai sai na hango sojoji sun yi gorin sun yi jerin gwano mota ta kai 20. Ina haka sai muka haɗa ido da wani soja, ashe ya gane ni, a nan gidan suke nema. Ya ce ga direba na ji. Na samu na take a guje suka fito da bindigogi kake ta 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 harbi ake ta sama da ƙasa in kwanta nan faɗi nan tashi nan da garin samun shigo gidan nan.
Ina waya ta fa?
Dadi, ana maganan sojoji kana maganan waya. Sojoji kaga in suka kawai suka duro gidan nan sai sun kama kowa wallahi.
Yanzu waya tawa da na sa 350,000 ita za ka yadda akan titi?
Kai daɗi, ko kai ne haka za ka yi gudu za ka yi wallahi. Ko kai ne sai ka gudu. Inna lillahi wa inna kaga su kuwa? Idan su yadda ka san sun ci a tarugu.
Wai tsaya, wai yanzu me mafita to yanzu?
Mafita kawai shine kowa ya ta kansa. Kaga nan ina gaban ɗaki ne bari in shiga in kulle kaina saboda cikin ya juya. Eh, ina to cikin zaka yi ina zuwa. Ina zuwa daɗi.
In ka bi uwa, ka bi uba, duniyar nan babu tabbaci. Rayuwar kowa asali, mutuwa kowa yake jira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna ilaihi raji'un.
Gan shi asibiti.
Shi likita, wai me yake damunsa ne wannan yaron?
Mun gama duk gwaje-gwajen da za mu yi, to amma har yanzu ba mu gano abin da yake damunsa ba.
Ai lokacin da aka kawo shi asibitin nan ma likita bai san waye ma a kansa ba.
Babu damuwa, insha Allah za mu ci gaba da ƙoƙari don mu ga mun gano meye matsala.
To Allah ya sauke. Madalla, na gode likita.
Yawwa.
Na gode.
Malam Gambo, ni fa al'amarin yaron nan Sadiq ya fara ban tsoro. Daga zuwansa ya fara ciwo. Kar fa ya mutu ya je ya jawo mana asara.
Lokacin da aka na ga an ɗauke shi ranga-ranga an kai asibiti, ban taɓa ga tsammanin zai kai labari ba.
Ka san muna da wani tsari na biyan ma'aikaci inshora in wani abu ya same shi. Domin idan yaron nan ya mutu, za mu yi yin asarar fiye da naira miliyan 5.
Gaskiya akwai matsala, saboda lokacin da aka ɗauki Sadiq gaskiya iya jin jiki.
Da a ce ya daɗe yana aiki an more shi da babu wani damuwa. Amma har yaushe ya aikin da za a biya naira miliyan 5 a kan shi?
Yallaɓai, tun da Sadiq ya zo gurin nan bai yi aiki ya kai na 10,000 ba. Ba shi da aiki daga rubuce-rubuce sai karance-karance, bai saba da aikin wahala ba.
Ka san ya za Malam Gambo?
Ina jin ka yallaɓai.
Zan rubuta maka takarda ka kai masa asibiti da albashinsa na rabin wata. Kaga ko da wani abu ya same shi, dama mun riga da mun kore shi.
Shi kenan kuwa.
To, bari in kira Human Resource su rubuta mana takarda ta sallama ka kai masa.
Sadiq, yaya jikin naka?
Da sauƙi.
To alhamdulillah.
Baba, me muke a nan?
Ai baka da lafiya ne aka kawo ka asibiti?
To na san dai kun yi magana da likita, me ya ce ma yana damuna?
Eh to, gaskiya wannan ba su ce komai ba. Don har yanzu dai suna nan suna tsananin bincike tukun da su gani. Har a gano me yake damun naka ko ba?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, kai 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 kai, sani da zuwa.
Ya mai jiki?
Alhamdulillah da sauƙi.
Allah ya saka, Allah ba ya lafiya.
Amin amin.
Allah ba ya lafiya.
Amin amin. A'a, haba. Kai da baka da lafiya kuma kai ƙoƙarin tashi in kai fami ba.
Ai na ji sauƙi baba.
Wannan kyauta ce daga wajen manaja ya ce a kawo mana ko?
Kuɗinsa ne rabin albashi.
A'a. Ana yin haka?
Ana yi in ta kama.
To, ikon Allah. To, madal.
Ga wannan takardar.
Eh, wannan takarda ce ta ƙarin girma.
Ga nan dai.
Eh, kai, to madalla. To Allah da annabi ai mun gaisuwa kafin su. A ce ina gaishe shi da kyau da kyau, mun gode fa.
Kenan.
Madalla, madalla. Yawwa. Buɗe magani. Sadiku?
Baba?
Na ga kana murmushi, ko ai maka ƙarin girma ne ko banda wannan kuɗin da aka baka?
Ai baba, korata daga aiki suka yi.
An kore ka daga aiki amma shi ne kake wannan murmushin. Kai da zaka fashe da kuka saboda an raba ka da aiki.
Baba, ai ni godiya ya kamata na yi, an raba ni da wannan aikin wahala.
Amma dai ai da wannan aikin kake samu kake rufa kanka asiri da zaka ce kana murna an kore ka. Kana da wani aikin da ya fi wannan ne? Bari in je in kirawo masinjan nan ya zo ya karɓi takardar nan ya mayar masa da ita, ni da kaina zan je don baka kori ba.
A'a baba, ai baba ba sai ka je ba, Allah zai kawo wani aikin ai. Ba sai ka je ba baba. Dawo.
Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki,